Fa wata sabuwa, a daidai lokacin da shugabannin ƙasashen AES suke can suna ƙoƙarin gina ƙasashensu irin su Mali, Niger da kuma Burkina Faso. A daidai wannan lokaci ƙasar Amerika tana can tana kimtsa ganin cewa ta hana waɗannan ƙasashen biza ta shiga cikin ƙasar Amerika. Dalilin haka shine ɓangaren wai abin da ya shafi harka ta tsaro. A kuma ɗaya ɓangaren sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙasar mu Nijar ta samu rashin ɗaya daga cikin manya-manyan jagorori waɗanda suke ƙoƙarin ganin cewa sun kawo ma ƙasar mu ta Nijar ci gaba. Kwamandan soja ne Ahmadu Musa. Allah ya mishi rasuwa. Muna fatan Allah ya ji kanshi da rahama ya kuma sa kwanciya hutawa ce. Muna tura ta'aziyyar mu a nan Al'amin Mai Shadda daga ƙasar Libya har gida Nijar. Muna tura ta'aziyyar mu zuwa ga iyalai da kuma 'yan uwa da amana arziki da kuma ita karan kanta ƙasar mu ta Nijar. Muna tura ta'aziyyar rashin wannan bawan Allah da muka yi a cikin ƙasar mu. Allah ya sa kwanciya huta, ya ji kan ran musulmi. Idan muka dawo baya kamar yadda muka fara bayani, za ku ji cewa a daidai lokacin da ƙasashen AES shugabannin su suke ta yunkuri na ƙoƙarin ganin cewa sun kafa abubuwa na more rayuwa na ci gaba da kuma gina waɗannan ƙasashe, to a daidai wannan lokaci kuma Turawan yamma sukan ƙoƙarin ƙuntata ma waɗannan ƙasashe, kai har da makwabta na cikin gida na Afirka waɗanda muke da su suke ƙoƙarin ƙuntata ma waɗannan ƙasashe. Kamar yadda muka samu labari a kwanan can, in ba ku manta ba, mun kawo muku rahoto cewa Kaftan Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, ya kawo manya-manyan injinoni waɗanda za a gudanar da harkoki na hanya a cikin wannan ƙasa ta Burkina Faso. Sai kuma da a shekaran jiya kawai ga labari ya fito ya karaɗa shafukan sada zumunta cewa Kaftan Ibrahim Traore har ya ƙaddamar da aiki na wata babbar hanya wadda za a yi a cikin wannan ƙasa tun daga Ouagadougou har zuwa wani birni nasu. Babbar hanya ce kuma doguwa ta zamani wadda za a yi domin a ƙawatar da waɗannan ƙasashen. Muka dawo kuma cikin ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka, ƙasa mai tsarki, za ku ji cewa Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine da shi da kuma Colonel, wannan minista da yake kula da manya-manyan abubuwan da suka shafi harka na gine-gine cikin ƙasar mu, ƙasa mai tsarki, ƙasar Nijar. To za ku ga cewa a kwanan nan suka fitar da wannan tsari na watan gadan da aka ɗauki kusan kimanin wata 5 ko 6 ne ma ana gina ta. To wannan gadan a yau aka je aka buɗa ta domin mi? Saboda abubuwa su sassauta, a samu sauƙin more rayuwa a cikin ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka. Haka zalika ita ma ƙasar Mali suna can suna gudanar da abubuwa da dama na ci gaban waɗannan ƙasashen nasu. A daidai wannan lokaci sai muka samu cewa ƙasar Amerika ta fitar da jadawalin cewa ga ƙasashen da za ta hana ba su biza su shiga cikin ƙasarta saboda matsalar tsaro. 'Yan Afirka za su ɗauki harkar rashin tsaro su kai Amerika ko kuma ya ne, ba mu sani ba. Amma dai Amerika ta fito ta sanar da ƙasashe kusan kimanin ƙasa bakwai ne waɗanda dai za a hana musu biza. Daga ciki akwai Mali, Niger da kuma Burkina Faso, akwai Sudan ta Kudu, akwai su wane ne, akwai su wane ne, su ɓangaren abin da ya shafi wancan ƙasa da aka sha ana yaƙi duka, su Siriya, su wane ne, an fito an ce za a hana ba su biza. A daidai wannan lokacin wasu suke tura ayat tambaya suna cewa shin me yake faruwa da waɗannan ƙasashen namu? Kamar yadda Amerika take da inci da kuma kuwa na ganin cewa ta hana ba da biza ga kowace ƙasa ta yi abin da ta ga dama, to mu ma ƙasashen mu suna da incin da za su hana biza su ga duk ƙasar da suka ga dama a duniya, saboda kowa mulkin ƙasar shi yake. Kuma bugu da ƙari ma suna nuni da cewa ai ƙasashen mu na Afirka su ne suke da abubuwan da irin su Amerika da sauransu suke buƙata. Don haka bai kamata 'yan Afirka ba su tada hankalin su don Amerika wai za ta hana musu biza. Wannan menene illa a tsaya ma a gina ƙasa? Haka wasu suke gani, ban sani ba ku ya kuke. A hali yanzu mafi yawancin 'yan Nijar hankalinsu ya fara karkatowa ɓangaren abin da ya shafi harka na kokowa ta gargajiya, saboda a hali yanzu ana dab da ƙoƙarin cewa a shiga cikin wannan kokowa ta gargajiya da ake yi. Kusan ina ji a cikin wasannin da ake yi duk a duniya babu wasan da take birge kuma da so da 'yan Nijar suke yi kamar irin wasa ta kokowa na gargajiya. Kar ku manta, Al'amin Mai Shadda yake magana. Muna a nan ƙasar Libya, a babban birnin ƙasar cewa da Tripoli. Muna sai da shadda kala-kala, yaduna, takalma, hulluna da dai sauransu. Lambar mu ita ce madara mai 3 10 90 431. Muna nan a wajen Sukul Ahad Tirka Bariya. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Nagode.